Da aka ce a ƙirƙiro masa murya ta musamman, a lakato muryar 'yan aljanna a dinga masa, a kashe muryar, a murɗe ta, a matse ta don ya ji daɗinta, haka aka ce da ke. To, sannan a gurguje ki zamanto mai gane fushinsa, da ya yi fushi ki sai da za ki kwantar mai da hankali. Sannan kuma ki zamanto mai yi wa mutanensa hidima, ahalinsa ne, mahaifiyarsa ce, abokansa ne, daidai gwargwado. Wanda duk ya yi sallama ya zo da ɗan yadda zaki da shi in kina da hali, in ma baki da hali dai ba da ruwa. Kuma dinga zama mai shawara ta gari. Sannan ki zamanto mai taimaka masa akan aikin alkhairi. In kin ga bazo-bazo ne bai kula da mahaifiyarsa ko mahaifinsa ko makwabta ko ture ma mahaifa, to yi mai faɗa ki ce to kaga fa in kana so mu rayu cikin salama mu samu arziki dawwamamme, wallahi ka bi mahaifiyarka. Mu yi biyayya ga mahaifanmu. Kun gane ko? Saboda lokaci a gurguje. Sannan ki kiyaye mutuncinsa a gaban mutane. Kila amininsa ne ya saba zuwa gidan kullum in yana nan, haka kawai baya nan, amininsa ne, amma ran nan sai ya ce wai bari ya zo gurinku. Kila kina da wasu yara 'yan mata, duniya ce, aminin mijin, sai kun kula, kun kiyaye. Ina muku makurar misali ne, ba dai amininsa ba ne ya saba zuwa. To wata ran kawai sai ya zo, mijin naki ya yi tafiya. To abin da ake so ki tsare mutuncinki, yana nan ko baya nan. Ina muku misali ne. ‘Ya'yansa, ‘ya'yanki ‘ya'yansa ne, za ki ce su je su gaishe shi ko? To ‘yan matan nan naki tutsu tutsu su uku ko huɗu, duka biyu suke ce kowa ya sa hijabi, ga abokin babanku wane, kowanne ya sa hijabi babba, ku taho mu je tare mu gaishe shi. Saboda abin da ya sa na kawo wannan misalin, za ku ce ai abokin babanmu ne, ka ga budurwa batsal batsal batsal, ai babanta ne. Ƙarya ne, ba babanki ba ne, amininsa ne. Ki kula. Shine wai nake muku misali da ƙarshen tsare mutuncinku, yana nan ko baya nan. Wata yan mata ce kin ji umma kuma yau duk mu ɗaɗɗauko hijabai mu je yi mana, babanku na nan ne? Ko baban yana nan da hijabin wajibi ya zama kama ya kamata a je a gaishe shi. To amma dai ki sa tsanani fiye da uban yana nan. Dan wallahi wani abokin uban in ya shigo na sallah, ya gida an kwana kalau, yau kwanansa uku ko ana shafa kai idansa na kan ƙirjin 'ya'yanki. To ku kiyaye, ku kiyaye kowaye, ku zama kwal to kwal. Ita ce mace, duk inda ka bi mace ta gano ka, ita ce mace ta gari, yadda ba za a cutar da ita ba. Allah ya sa mu dace. Sannan a kiyaye kuɗin namiji, kar a zamanto masu almubazzaranci, yadda ake ganin shinkafa a cikin kwata. Na sha kyasa-kyasan shinkafa a kwata a Hisba. Ya ce wallahi malama idan kika je gidana a yanzu kwatar gidana akwai abinci. To wannan wani hauka ne. To a kula. Sannan a kula da tafiyarsa, in zai yi tafiya ke za ki haɗa mai kaya, in ya yi tafiyar, in ya yi nisa ko in ya je garin ki ɗan mai waya. Ita ce amfanin wannan wayar. A ɗan yi waya, a ka isa lafiya, Allah sarki. Kai ranar ma da zai tafi duk ki kiɗime mai, ko da da gangan ne, ba haka ba ne. Yanzu baban wani tafiya za ka yi kaban mu kai dan Allah ni wallahi kaban mu tafi tare. Ki mai wani ɗan tambotsai da zai dinga tunawa a memorinsa cewa kin damu da shi. Ni ma wallahi ni Allah, ni ma wallahi ko dai a dawo mu shirya tafiyar nan tare ne, duk kin takara, kin cakuɗa min hankali wallahi. Ni wallahi ni dai da dai mun tafi, ni ba na so in ga muna rayuwa, ni ba na so in ga baka nan. Ko da ƙarya ne yana son haka fa. Zai tafi hankalinsa a cike, kwakwalwarsa ta cika da ke, yadda ba wanda zai kalle shi a hanyar Kaduna ya ce lift, please lift. In kwa kika yi masa wannan gwari-gwarin halin, wannan shirman. Abban su wannan tafiya za ku yi mai gare ku mitin gare mu wallahi wani wata samina ce. A irin samina ne da ka siyo mana doya da dankali. To Allah ya kiyaye, in ma mai hankali ce. Mara hankali zai ki ta ce to wannan dai samina wallahi a rago min kuɗin sufa.
Ita bata damu da shi ba, da kuɗi kuɗi. To namiji baya son haka, kuma ba a san irin wannan matan. Ki kula da tafiyar shi, kuma in ya isa a mai waya, ka isa lafiya, alhamdulillah. To da Allah a tashi a yi wanka, ka yi wanka ka kuma huta. Ka ji baban wane, dan Allah kar ka fita, dan Allah baby na kar ka fita rana, kaga rana ake yi. A insha Allah ba zan fita ba. Insha zai ji kamar wata uwarsa ce take masa. Wallahi mace tana da wannan kimar fa. Dan Allah kar ka fita, kuma ka yi wanka, kuma dan Allah ka kwanta ka huta. Wallahi tallahi muna ƙaunar ka, muna son ka, ba ma son wahalar ka. Zai ce na gode, na gode. Ko da ƙasar waje ce, ai akwai hotel munafiki da zaka ga mace zan kaɗe ɗiya ta ƙwanƙwasa ɗakin ka ta ce wai kana son tausa? Kun san da haka? Eh mana, ki tafi China ki gani. Kina bacci mace za ta buga a wani hotel ɗin ta ce ana buƙatar tausa ne? To in Allah ya taimake ka ka sami irin wannan matan mai tare ka, kana nan baka nan, ina ruwanka da wani kallon wa'annan banzan matan? Amma in aka yi katari kuma fa, kin ɓata mai rai, kin ma ce ka je Allah sa kar ka dawo. Yi ana faɗa. To shikenan, in ba mai imani ba ne, zuciyar ta bauɗe, shikenan sai ki je ki sa mai tausar, kin cuce shi. Amma wannan kalaman naki masu daɗi su za su tare shi duk inda ya je. Wallahi ba lift, Alhaji da Allah ka kara sani zuwa Kaduna mana. Kallanta zai ce kin ji sha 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 ya darar kawai, me zan da ke, ga mace can mai kula da ni. Ila ma ya ɗauko ya ce yanzu haka mata yau text, yana duba ko yana tuƙi, ka ga habibi Allah ya kai ka lafiya, muna ƙaunar ka, Allah da mana da kai lafiya. Shikenan, shine ki tsare shi, yana nan ko baya nan. A gurguje, lokaci ya cika. Eh, zancen a baya ko? To, wato zancen nan na cewa miji da mata mu haƙura haka saboda lokaci. Akwai wata.